Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Jarirai. Littafin Muntasir Shehu, tare da ni wacce zan jagoranci wannan shirin mai suna Aisha, wacce kuka fi sani da Maman Mufida. Kafin in kai ga cikin labarin, wani labari dai na kawo shi ne saboda cika alkawari da na yi na cewa in kuka yi laikin da ya kai guda 100, zan kawo sabon labari da za a haɗa da labarinmu na baya mai suna Azima da Aziza. To ga labarin nan ya zo, duk da dai gajeren labari ne, amma dai kyan alkawari cikawa. Jarirai kashi na ɗaya, Bismillahirrahmanirrahim. Lamarin ya fara ne wata ranar Laraba da safe. Ina sauri don fita aiki. Kasancewar ranar ina da wasu manyan ayyuka da zan gabatar. Ina toilet ina murza wanka da injin bature mai tunkuɗo ruwa wato shawa. Kamar almara kunnuwana suka fara jiyo min sautin kukan jarirai daga wajen ɗakin. Nan da nan na dakata daga murza soson wankan da nake a jikina na yi tsaye. Ina sauraro don tabbatar da saƙon da kunnuwana suke aika wa ƙwaƙwalwata. Da gaske dai kukan jariran ne nake ji. Ras, ƙirjina ya buga da ƙarfi. Ba komai ne kuma ya saka ni cikin wannan yanayi ba. Face sanin da na yi cewa matata ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba tsawon shekaru 7 da yin aurenmu. Balle in saka rai ita ce cikinta ya tsufa ta haife shi yanzu yanzu. Kukan jariran ya ci gaba da ratsa dodon kunne na, yana ƙara hauhawar min da farashin faɗuwan gaba. Nan da nan na yi jifa da soson wankan, na shiga ɗauraye jikina babu shiri. Duk da cewar ban gama wankan ba, haka nan na janyo ƙaton towel na rufe jikina da shi. Na yi waje da sauri don in ga zahirin abin da kunnuwana yake ji min. Matata Nuratu na ci karo da ita. Ta yi ɗaiɗai akan faffaɗan gadonmu, hannunta riƙe da waya. Ko ba a faɗa min ba, na san abin da take aikatawa da wayar. Chatting ne wanda bata da aikin da ya wuce shi kullum. Da sauri na isa gabanta na tsaya ina mai da numfashi. Tamkar wanda ya ci tseren gudun fanfalaki. Nuratu, ina kika samu jariri a gidan nan? Na watsa mata tambayar ina zara idanu, tamkar maye ya ci yaji. Wani irin kallo ta watso min ita ma, wanda ya fi kama da wacce aka zo da maganar renin hankali. Bakinta Amela ta ce, "Jinjiri kuma? Ban gane wannan tambayan taka ba malam. Ko dai abin naka da ya motsa, ka zo ka sauke min kundin rashin mutunci akan rashin haihuwa kamar yadda ka saba." Da sauri na girgiza kai. Kin ga Nuratu, dan Allah ba wannan maganar ce ta kawo ni ba. Babu ma muhallinta a yanzu. Wai baki ma lura da yanayin da na fito daga wanka ba ne ba? Wallahi kukan jariri ne ya ishe ni. Shine na fito in ga ko ba kuwa muka yi. Kallo na ta yi daga sama har ƙasa. Maza kenan kun san ta kan bariki. In kun so latsa matanku kun fi kowa iya shan babban kwana. To sai ka koma ka ƙarasa wankanka. Jariri kuma wataƙila in ka fito ka tarar na haifa maka shi tunda har kukansa yake maka gizo a kunne. Na fuskanci dai Nuratu bata ɗauki maganar tawa da muhimmanci ba. Dalilin kinan da yasa na ƙara takawa na nufi falo don dai in ƙara tabbatarwa ko ba baƙuwar muka yi ba. Dan ni fi sabilillahi na ci kukan jarirai. Kuka ba irin wanda na saba ji daga bakunan jarirai ba. Wannan kukan na musamman ne, cike yake da ban tsoro da haifar da fargaba. Na isa falon na shiga dube-dube, tamkar ɓarawon da ya shigo yin sata. Babu kowa, babu komai. Falon yana nan yanda yake, bai ƙarar da komai ba, bai kuma rabu koda da tsilin tsinke ba. Har na yunƙura da nufin sake komawa ɗakin namu. Don in koma toilet in ƙarasa wankan kumfan da ya bushe a jikina. Sai na sake jin wata muryar jaririn ta canye rai da kuka. Tamkar yadda idan zakara ɗaya ta yi cara, sauran zakarun su ma suke amshewa su yi ta yi. Hakan na je muryan jarirai sun amshe da kuka su ma. Ai sai na ji ina neman yanke jiki in faɗi. Na daure na ƙwaci ƙarfin gwiwa, na koma ɗaki da sassarfa. Ashe abin da zan gani shine zai kusan yin ajalina ta hanyar tsorata ni. Babu Nuratu a kwance akan gado kamar yadda na fita na barta. Maimakon hakan ma sai wani kyakkyawan jariri shimfiɗe akan gadon namu cikin shiga ta alfarma. Sai faman tsandara ihu yake yi ga wani farin abu mai kama da ruwan nono. Yana ɓuɓɓugowa daga babban ɗan yatsansa da yake cikin bakinsa. Na yi yunƙurin juyawa cikin zafin nama don na fita a guje, amma sai na ji tamkar an riƙe min ƙafafuna an dabaibaye ni. Jikina ya shiga rawa. Kwatankwacin tsohon boshin da ya ji kiɗan farauta. Bakina da zuciyata suka kulle, balle in samu daman halatto addu'ar neman tsari daga shaidanu. Abin da ya ƙara gotar min da saitin kwakwalwata shine ganin yadda jaririn ya taso cikin iska shu. Tamkar wanda aka sa hannu aka ɗauko shi. A daidai saitin kaina ya tsaya yadda zan iya ganinsa sosai. A yanzu babu riga a jikinsa. Cikinsa kuma a ɓule, jini na bulbula. Yaron yana ci gaba da kuka da yake ƙara zare min ƙarfin gwiwata. Baki sosai jaririn ya buɗe. Ya soma magana cikin kukan da yake yi.
Sunana Babul, ni ɗanka ne na farko, don me yasa kake jin tsoro na? Shin baka so wannan ziyara tamu gare ka ba ne ko me? Ta yaya uba zai ji tsoron ‘ya'yansa? Ka sani ya kai babanmu, yanzu adadinmu mun kai 762, kuma sannan a hankali kowa zai kawo maka ziyara ɗaya bayan ɗaya har zuwa kan autarmu. Kuma kowa da irin sigan da zai bayyana maka da ita, musamman autarmu ta fi kowa fitina, sai ka yi haƙuri da irin sigar da za ta zo maka. Wannan zuwa na ne a matsayina na jagoran tafiya. Na zo maka da saƙon cewa ka shirya kyakkyawan tarba ma sauran ‘yan uwana da suke tafi gare ka. Kafin daga bisani mu zo maka gaba ɗayanmu bayan kowa ya kawo maka tasa ziyaran shi kaɗai. Yana gama faɗin hakan ya neme shi sama ko ƙasa ya rasa. Sannan kuma kamar an yi ruwa an ɗauke, haka ya ji ɗib komai ya tsaya. Kukan jariran da yake jiwa sama-sama shi ma ya ɗauke ɗib. Sannan a hankali kuma gani na ya koma dishi-dishi. Sautin da kunnuwa na ka iya ji shi ma ya disa shi. Sai na ji komai na jikina ya sake. Tamkar an kwanci akuyar da ta shekara a ɗaure. Na zame na zube a ƙasa sharaf, bakina na ambaton sunan matata. Nuratu, Nuratu, Nuratu. Komai ya wuce, tamkar dama ba a duniya ta zahiri duk abin da ya faru ya faru ba. Sai dai kwakwalwata da gangan jikina sun ƙi yarda da hakan. Don haka har zuwa lokacin da muke zaune gaban teburin cin abinci ba a saitina nake ba. Na kai duba na ga Nuratu, na gaba ɗaya hankalinta na kan wayarta tana aikin da ta saba. Sam ta ƙi yarda ta ba wa halin da nake ciki muhimmanci. Wayata da ke ajiye a saman teburin cin abinci ta yi ƙaran shigowar saƙo. Ƙaran da ya yi daidai da bugawan zuciyata da ƙarfi. Na miƙe da sauri na janyo wayar don duba saƙon da ya shigo. Shiru na yi na wasu daƙiƙu ina nazari. Nazari nake yi na yadda za a iya tura saƙo da lamba ɗaya jal. Lamban ma kuma ta mafarin ƙirge, wato ɗaya. Tun kafin na kai ga buɗe saƙon, ƙirjina ke dukan dubu-dubu iyaka. Da na buɗe saƙon kuwa sai na tarar da abin da ya kusan tsinke min ruhina daga gangan jikina. Hawayen baƙin ciki, hawayen jini, hawayen rabuwa da mahaifiya, hawayen rabuwa da duniya, duniya mai cike da farin ciki, duniya mai cike da ƙyale-ƙyale, duniya mai samar da shagala da rusa fanɗararru. Ya kai babanmu, yau ba ma duniyar ku, ba ma tare da ku, sai dai duniyarmu ta fi taku sau ba adadin lissafi. Allah ya fi son mu fiye da ku, don haka muna gare shi. Ku kuma ku yi ta zama a cikin taku duniyar mai cike da rikici da ruɗani. Akwai lokacin nadama za ta zo mai aikata ba daidai ba. Mai burin raba gangan jiki da ruhi, mai burin raba ɗa da mahaifiyarsa. Saƙo daga babban ɗa a wajenka, Babul. Abin da ke ƙunshi a cikin saƙon kenan, wanda kuma ya tasirin tsoki kwanyata. Ta kasa aiwatar da komai, ko da kuwa yin guntun nazari ne akan saƙon. Zafin da nake ji a cikin ƙirjina ne ya sanya ni zargin, ko fargaba ta sanya zuciyata ta tsage ne. Lokaci guda kuwa na ji wata atishawa mai ƙarfi ta taso min, ta yi fitar burto daga hancina. Abin tashin hankalin gudadden jini ne suke zubowa. Da sauri na sake kai duba na ga Nuratu. Wani irin takaici ne ya turnuƙe ni. Wato duk wannan halin tashin hankalin da nake ciki, ita bata san ma ina yi ba. Tana can tana ci gaba da chatting ɗinta. Wannan karon ma ta canza alƙiblar da take fuskanta. Wayan tawa ta sake ruri. A wannan karon ba kukan shigowar saƙon ba ne ba, kirana ake yi. Don haka na yi saurin duba fiskan wayar, ina share uban gumin da yake ambaliya a jikina tamkar wanda ya haɗe wuta. Hajiya Alti shi ne sunan da na gani a fiskar wayar. Sai na ji sam ban ji daɗin kiran nata a wannan lokaci ba. Don haka ban ɗaga kiran ba har ya katse. Ko minti ɗaya ba a yi ba kiran ya sake shigowa. Na dai daure na ɗaga na kara a kunne na. Hello, baban aiki. Ga mu nan fa akan hanya mun kusa ƙarasowa. Abin da kunnuwata suka fara jiyo min kenan a cikin wayar. Na yi shiru kuma ban tanka ba. Hello, baban aiki, ko baka ji na ne? Ta sake tambaya. Ina jinki, na amsa da ƙyar. Wallahi kaga, wata ƴar guntuwan gafiya ce da ni, tsautsayi yasa ta je ta ciyo mushi. Shi ne nake son ka cire mata mushin a raba ta da shi. Na ɗan yi ƙaramin tsaki. Hajiya, sai dai ku yi haƙuri don ba zan samu damar fitowa yau ba. Na tashi bana jin daɗin jikina, sai dai zuwa gobe ko jibi. Daga haka na kashe wayar na yasar. Na ɗauki cokalin abinci, na ɗauki lomar abinci. Na kusa kaiwa bakina muka jiyo ana buga mana ƙofa da ƙarfi. Aka ci gaba da buga ƙofar tamkar za a cizge ta daga mahallinta. Ina ji Nuratu ta so jero tagwayen tsaki. Wace irin jaraba ce wannan? Za a dinga buga mutane ƙofa da sanyin safiyar nan. Ta miƙe fu kamar iska ta yi hanyar waje. Sai na ji tsoro ya da baibaye ni. Tamkar zan sake yin arba da jaririn da ya tsorata ni ɗazu. Don haka ba shiri na miƙe na bita. Ina zuwa na iske an buɗe ƙofar. Wata matashiyar mata ce ta bayyana.
Wacce ne dai a ganin ido ban santa ba. Amma na yi mamakin yadda Nuratu ta washe baki tana dubar matar. Tamkar ba ita ce take masifar an zo ana bubbuga musu gida da sanyin safiya ba. Maganar matan ce ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na fara cillawa. Nuratu, dan Allah taimako na zaki yi mana. Kin ga, Marwanatu ce ta haihu jiya da dare, kuma mun kasa yanke cibi saboda tsananin tauri da cibiyar ke da shi tamkar rodi. Rezozi 25 muka balla, amma cibin ya ƙi yankuwa. Kuma tun jiya jaririn ke kuka har yanzu bai shiru ba ko na sekon ɗaya. Ga uban jini da yake fita daga bakinsa da hancinsa. Wallahi abun ya matuƙar ba mu tsoro. Don Allah ki taimaka mana, kar mu rasa shi da uwa. Ki ce ta karasa magana cikin sassarfan harshe. Matar na dire magananta. Nuratu ta kwantar ɗan kwalin kanta ta yafa. Ba tare da ta ko kalle ni ba, ta ce wa matar, "Mu je." Kallo na bisa da shi ina jin wani abu mai ɗumi yana fita a ƙasan wandona. Wato dai fitsari nake yi, fitsarin tsoro. Dole in yi fitsarin tsoro. Bakin abubuwan da suka shigo rayuwata a yau, tun daga safiya zuwa yanzu, sun isa tashin hankalinsu ya raba ni da numfashina. Da tuna da yadda lamarin ya fara, jiya kukan jarirai. Yadda Nuratu ta juye ta koma jinjiri, jinjiri mai tashi a iska, mai bulallen ciki, jini na zuba. Har kuma yake iya buɗe baki ya yi wasu zantuka masu wuyar zama a ƙwaƙwalwa. Ga saƙo da ya shigo wayata mai ɗauke da wasu kalamai da ni kaina ban fahimci alƙiblansu ba. Yanzu kuma ga wani sabon abin tayar da hankali. Wai an haifi jariri da cibiya mai tauri kamar rodi, har an ɓalla reza guda 25 gurin yankewa. Ta yaya ma za a ce jariri ya kwashi tsawon awanni 10 aƙalla da cibiya a jikinsa a raye? Wani irin sabon al'amari ne ya shigo rayuwata haka? Me zai sa a dinga tsorata ni jarirai? Anya ba sharrin Nuratu ba ne? Anya ba ita ke shirya wannan al'amari ba don ta saka ni cikin ruɗani? Kai, gaskiya ina da shakka akan lamarin Nuratu. Za ta iya aikata komai cikin hatsabibancinta. Ina nan tsaye sai ga Nuratu ta dawo, hannayenta sanye da safar asibiti wato hand gloves. Wacce ta yi face-face da jini, jinin haɗiga yake. Gabana ya faɗi, na zuba mata idanu ina kallonta. Tana ta faman jero tsaki. Ta gefe na ta ratsa ta wuce tana ta faman ɓaɓatu. Allah ya wadaran naka ya lalace. Wai a ce mata su kasa yanke cibi? Kuma duk cikinsu babu wacce bata yi haihuwa sama da huɗu ba, amma yanke cibi ya gagara. Ban san lokacin da na yi magana cikin rawan harshe ba. Yanzu kin yanke musu cibin? Tana min wani irin kallo ta amsa. Tun yaushe da farce ma na gutsure ta don su tabbatar da bambanci da ke tsakanin ma'aikaciyar lafiya da sauran mata gama gari. Kuma har na yi wa yaron wanka, na gyara shi, na gyara uwar. Kuma ka san wani abu? Girgiza kai na yi. Matar nan ƙarya take ta ce jini na fita ta hanci da bakin jaririn. To kiya aka yi jini ya zo hannunki? Na jefa mata tambayar ba tare da na shirya ba. Jinjirin ne ya yi aman jini. Shiru na yi na kasa magana. Yanzu tsoron Nuratu ya dabaibaye min zuciyata. Tabbas duk abin da yake faruwa shirinta ne. To in ba haka ba, ta yaya daga fitanta ko minti 2 cikakku ba a yi ba, amma ta ce min ta yanke wa jariri cibiya kuma har ta yi wa yaron wanka ta gyara uwar. Wannan fa wani aiki ne da akalla zai kwashi minti 30 ko fiye. To ta yaya za a yi hakan cikin abin da bai gaza minti 2 ba? Sannan kuma ta yaya za a ce an yanke cibiyar jinjiri da farce? Wannan san ba abin da hankali zai ɗauka ba ne ba. Don haka da sauri na dubi Nuratu. Nuratu, mene miki ne don Allah da yake shirin zautar da kwakwalwata? Duk me kawo wannan shirin na tsoratar da ni? Tun ɗazu ke tsoratar da ni. Don Allah ki faɗa min, me na yi miki? Kallon mamaki ta yi min baki sake. Kafin daga bisani, ta kaɗa kai cikin guntun murmushin takaici ta ce, Fatihu, me na yi maka da saka kawo waɗannan maganganun? Yaushe ne abin da ya tsorata ka? Maganar jin kukan jarirai da kace kana yi ɗazu. Kaga dai ashe makociyar mu ce ta haihu. To me abin tsoro a ciki? Haba Nuratu, kina nufin ki ce min ba ke bace ɗazu kika rikida kika zama jariri mai magana ba? Da sauri ta kalle ni lokacin take zara safukan hannunta. Har yanzu jinin bai daina diga daga jikinsu ba. Wace irin magana kake Fatihu mai kama da almara? A ina ka taɓa ganin mutum ba aljani ba ya rikide ya canza zubin halittarsa? Ni dai Nuratu, dan Allah ki taimaka ki rufa min asiri mu bar batun nan. Kin ga saboda halin da na shiga yau ko fita ba zan iya yi ba. Dan Allah ki yi haƙuri Nuratu. Ni dai maganar haihuwa ce na daina yi miki insha Allah. Ta wuce ba tare ta tanka mun ba. Wannan ranan haka na yi shi jikina a sake. Tsananin tsoro ya sanya ko ƙofar gida na kasa fita. Gani nake idan na kaɗaice kaina zan sake ganin wannan aljanin jaririn da ya zo ya tsorata ni ɗazu. Don haka ina tare da Nuratu duk inda ta shiga sai na bi ta. Sallolin ranar ma gaba ɗaya a gida na yi su. Bacci a daren ranar ma sai ɓarawo ne ya zo ya sace ni.
Can cikin bacci na na soma jin kukan jarirai. Kamar a mafarki, kamar kuma a zahiri. Kukan ya ci gaba da ratsa dodon kunne na. Har sai da na tashi a gegece ina sharɓan gumi. Sai dai me? A zahiri ma kukan jariran ci gaba da tashi yake. Na yi sauri na laɓi fitila na kunna. Haske ya gauraye ɗakin. Na kai dubana wajen kwanciyar Nuratu. Tana zaune, ta kifa kanta cikin tafukan hannayenta ta juya min baya. Cikin rawan jiki, na kai hannuna da ke kakkarwa na taɓa ta. Firgigit ta yi ta ɗago kanta kamar wacce aka watsa wa ruwan sanyi. Ta juyo da kanta muka yi ido biyu. Inna lillahi. Kun san me na gani? Kan Nuratu na gani ya juya ya koma kan jarirai. Sannan kuma bakinta cike yake da tsakwa-tsakon haƙwara, tana fitar da yawun jini daga bakinta. Ta sanya wani irin kuka mai kama da na mage. Ta soma tunkaro ni tana ci gaba da yin kukan magen. Farkawa na yi na ganni kwance a gadon asibiti. Kowace gaba a jikina ciwo take. Tamkar wanda zaratan samari majiya ƙarfi suka yi bugun shan gishiri. Na yunƙura da niyyar tashi, amma sai na ji sam ba zan iya tashi ba, saboda azaban ciwo. Dole na koma na lankwasa na kwanta ina mai da numfashi, tare da rarraba idanuna akan mutanen da ke tsaye a kaina. Akwai yayata Karima, sai mahaifiyata da kuma ƙanina Jamilu. Can gefe na na hangi Nuratu a takure, idanunta jazur da su wanda suke tabbatar min da kuka ta sha har ta gaji. Aka turo ƙofa aka shigo. Na yi ƙoƙarin karkata kaina don in ga wanda ya shigo. Yaya Murtala ne, wato yayan Nuratu, wanda na nufin zuwa gidansa don in sanar da shi abubuwan da suke faruwa tsakanina da Nuratu. Wannan hatsarin ya faru da ni. Ganinsa ya dawo min da komai sabo, yanda har na ji wani ƙwarin gwiwa ya zo min. Na yunƙura da ƙarfi na tashi zaune, ba tare da na bi ta kan ciwon da jikina ke yi ba. Burina kawai yau a yi ta ta ƙare, a kawo ƙarshen komai a gaban kowa, tunda Allah ya sa ‘yan uwana suna gurin, ita ma ga nata ya zo. To yau kowa zai ji abin da Nuratu take aikatawa. Ƙoƙarin dakatar da ni mamanmu ke yi ta hanyar danne ni da hannayenta. Tuni na tura hannayen nata, na shiga girgiza kaina. Bar ni mama, bar ni mama. Ki bar ni in tashi in tona wa Nuratu asiri akan abin da take aikatawa. Nan fa kowa ya shiga zaro idanu, ta da raba kallo tsakanin ni da Nuratu. Zaro idanu Nuratun ta ita ma ta dafe ƙirji, yayin da yaya Murtala ya shiga watsa mata kallon tuhuma. Mamanmu ce cikin takaici ta shiga cewa, "Ya salam, Fatihu, me haka kuma? Kana cikin hayyacinka kuwa?" Ina cikin hayyacina mama. Nuratu da kike gani matsafiya ce ko kuma mai hulɗa da aljanu. Yau kwana 2 kenan take ta tsorata ni. Hasali ma wannan hatsari da na yi ita ce silansa. Ina maganan ina zaro idanu ina nuna ta da yatsa. Tuni suka mai da duban su gare ta lokacin ta fashe da kuka. Ban bari wani yayi magana ba, na ɗora ina duba yaya Murtala. Yaya Murtala, wallahi gidanka ne niyan zuwa, don na sanar da kai abubuwan da suke faruwa. Shine a hanya ta yi min surƙulle, da yasa na ga duk motocin da suke gabana sun rikide sun zama jarirai. Hakan ne kuma ya saka na taka birki ban shirya ba. Har wanda yake bayana ya buga min mota. Wallahi tun shekaran jiya Nuratu take tsorata jarirai, kawai don na yi mata maganar rashin haihuwanta. Mamanmu ce ta karɓe magana da cewa, "Kai Fatihu, kana cikin hankalinka kuwa? Wace irin magana kake yi wannan mai kama da almara? Ina ka taɓa ganin mota ta rikide ta zama jariri? Anya kuwa baka samu matsala a kanka ba gurin wannan hatsarin?" Daidai lokacin likitan ya shigo. Mamu ta shiga masa bayanin abin da take zargi, ko na samu matsala a kwakwalwata sanadin wannan hatsarin. Kasancewar na san likitan, tunda asibitin da nake aiki aka kawo ni, sai na shiga tabbatarwa likitan lafiya ta kalau nake. Kawai Nuratu ce ke hukunta ni ta hanyar tsorata ni jarirai, don kawai na nuna mata gajiyawata akan rashin haihuwarta. Cikin kuka, Nuratu ta shiga magana. Wallahi duk abin da ya faɗa ba haka ba ne. Ta yaya zan iya yin tsafi ko shiga ƙungiyar asiri ko kuma yin hulɗa da aljanu? Kawai dai watakila ya yi gamo ne, don wallahi kwanaki biyun nan kenan na rasa kansa. Kullum sai ya ce min ana tsorata shi. Sai a lokacin yayi Murtala ya yi magana. Duk na fahimci abin da yake faruwa, kuma babu mamaki yadda Nuratu ta faɗa haka ɗin ne. Komai zai iya faruwa tunda su sheɗanun aljanu sun ƙware wajen yin fiye da haka ma, musamman ga mutane masu sakaci da addu'a. Yanzu ya zama muku dole ku dinga karatun Alkur'ani da kuma sauraron sa a cikin gidan naku. Idan ma har wasu sheɗanun aljanu ne suke son kawo muku tarnaƙi, to komai zai magance da yardan Allah. Akan wannan shawara ta yaya Murtala aka tafi. Bayan an sallame ni na koma gidan mamanmu. Na ci gaba da zama a gidan tana kula da ni har na samu sauƙi sannan na tafi. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Sai mu haɗu a gidan Nuratu domin mu ga shin an samu canji. Sannan menene ya fara haddasa wannan kukan jariran? Shin akwai wani abu da ya aikata ne da ya sanya jariran suka dawo suna bibiyarsa?
Domin samun amsoshin dukkanin wasu tambayoyi game da wannan labari, sai in ce mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada ku manta, wannan gajeren labari ne kamar yadda na faɗa, sannan kuma cika alkawari ne na cewa da na yi in aka yi likes guda 100 zan kawo sabon labari. Bayan shi ma insha Allahu za mu sake duba wani labarin a ɗaura muku. Ina godiya, kada ku manta ku mana liking na wannan labarin sosai, ku yi commenting, sannan ku taya mu sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Sai mun haɗu a goben da yardan Allah, mu kwan lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.